Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka lalabo mu, ku yi mana subscribing da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nasmat Zabairu, nake farin cikin gabatar muku da labaran na sashen Hausa. To da farko ga muhimman kanunsu. Makarantar sakandare da lise mai zaman kanta CSP Lere Play ta yi taron bada sakamakon karatu ga yara. An soma wasan motsa jikin ɗalibai a garin Tasawa Maraɗi. An yi bikin ranar 9 ga watan Maris a matsayin ranar mata ta duniya.
Ta biyan fakturkin wuta ta hanyar cibiyoyin Al'izza Transfer d'Argent a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan tamu. Sauƙi, daɗin sha'ani, yarda da aminci, sai tare da Al'izza Transfer d'Argent.
Kamfanin Al'izza ne suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na wannan makon. To madalla, ga labaran bi da bi. Domin sanin halin da ake ciki a fuskar matakin karatun da aka fara a shekarar bana, ɗaya daga cikin makarantun boko masu zaman kansu a nan garin Maraɗi CSP Lere Play ta yi taron ba da takardar sanin yadda ake ciki ga ɗaliban na makarantar tasu. Maimuna Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bayan watanni 5 da koma karatun shekarar bana ta 2021-2022, makarantar sakandare da lise mai zaman kanta a nan Maraɗi CSP Le Replay ta yi taron raba takardun sakamakon aikin ɗalibanta maza da mata da yawa kana a safiyar Asabar 12 ga watan Maris ɗin 2022 a gaban malaman makarantar, iyaye da ɗaliban. Bayan buɗe taron da addu'a da rero taken ƙasar Nijar, an yi jawabin da ke magana akan hanyar inganta ilimi tare da wasanni, sannan aka baiwa yara mafi ƙoƙari kyaututtuka don ƙara musu kuzari. Ko mi za su ce a game da haka?
Tun na fara karatu nan na fara zakwa premier. Alhamdulillah, muna godiya ga mushanni kuma Allah ya sa mu dace.
Na zo na uku, na so in samu fiye da haka nan. Zan yi ƙoƙari, zan dage nan gaba in nemi muwayan wadda ta fi wagga.
CSP Le Reflet école ce wadda ake bada tarbiyya kuma ake kulawa da yara gaskiya sosai. Na gode ma Allah kuma na gode ma iyayena, na gode ma mushanni.
Jim kaɗan bayan kammala taron bada sakamakon, Haruna Ɗan Ango mai matsayin shugaban wannan makaranta ya yi bayanin yadda bikin raba sakamakon ya kasance, kiran shi ga ɗaliban da ma iyayensu da fatansu akan karatun shekarar bana.
An samu abin da ake so a aji da yawa, amma muna da wani aji na nan wanda shi wannan aji an ɗan samu kuskure, yara ba su kawo ɗaya daidai mu abin da muke so ba. Mun ja kunnen waɗannan yara da su kama jikinsu deuxième semestre, su yi ƙoƙari abin da ba su yi ba ga farko, ga na biyu su samu su cika don su wuce aji na gaba. To saƙona na farko ga yara, su san da uwaye da ke biya musu kuɗi a makaranta mai zaman kanta suna biya musu ne don su hidda su kumiya. Uwaye su san da in sun ka aiko ɗiyansu makaranta, to su yi ƙoƙarin biyo bayan sansu su gani anya sun zo ko ba su zo ba. Fatanmu a shekara wannan mai zuwa, muna fatan ya kasance sakamakon jihar Maraɗi ya zo na farko ko na biyu a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Wannan makaranta ta CSP Le Replay na samun nasarori da tsari ne saboda haɗin gwiwar wasu malaman makarantu ne suka kafa ta domin kawo canji a cikin karatun bokon a matsayinsu na waɗanda suka san aikin koyarwa. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Gundumar Tasawa na shirin karɓar bakuntar mutane sama da 700 game da wasan motsa jiki na sada zumunci tsakanin ɗalibai 'yan makarantar boko tun daga matakin firamare har zuwa lise. Game da haka, Laminu Gwanda ya shirya mana rahoto.
Yanzu haka dai nau'ukan wasannin motsa jiki daban-daban ne da suka hada da wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon hannu, guje-guje da tsalle-tsalle, wasannin motsa jiki ko gymnastic da kuma wasannin marakana. Ɗalibai 505 ne za su fafata tsakaninsu daga cikin mahalarta su kimanin 700 daga sassa daban-daban, inda za su halara a Tasawa tsawon kwanaki 6 daga ranar 26 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilu. Zaratan ɗaliban da za su fafata a fagen wasannin sun kama ne daga ɗaliban firamare, na sakandare da kuma na lise, inda tuni ma har aka buga wasan share Fage a tsakanin ɗaliban makarantun firamare biyu da suka hada da Ecole Annex da kuma Ecole Illuwa Siladoi, inda Ecole Annex ta samu nasara a bugun da kai sai mai tsaron gida. Jim kaɗan bayan kammala wasan na sharar fage, ɓangarorin makarantun biyu, wato daraktocin suwa waɗanda kuma suka kasance a matsayin kocunan su, sun bayyana matsayin suwa kan gasar da kuma sakamakon da wasan ya ba da, da ma dai ya fa'idar ire-iren waɗannan wasanni ga rayuwar ɗalibai.
Wagga nasara vraiment yara sun ji daɗin ta, saboda in ka lura dida da sun gwada mun sun dan him iya balo, amma victoire kinga ta sa su sun ƙara ƙarfi, sun ce prochainement za mu sake corriger duk wasu abubuwan da ya kamata mu gyara, za mu gyara. Wanga championnat scolaire da ake yi yanda aka fara wannan ya zama to ana ci gaba da shi.
Kamun a zo tirs au but, kun ga yaran mu tabarkalla sun nuna hazaka da ƙwazo, sai dai abin da ya kware su kaman ba a yi wani shiri ba wanda ya kamata. Barantana a ce an zo an yi competition, abu ne wanda ya mamaye mu. Ko ka iya ma sai ka gani in ba ka sa sai wanda yake iya ma ya zo ya abin ya kada ka. Shakka ne ya kamata a ce su magabata su yi tunani su hiddo wata husa'a don a sabanta mai yara da irin wannan.
Wasan ya gudana ne a gaban Umaru Muntari, shugaban sashen kula da haɓaka wasannin makarantun boko na ma'aikatar ilimi, wanda har ma ya bayyana gamsuwar shi da zaɓen Tasawa da aka yi, samun dacewar filayen wasanni da masaukan baki da sauransu, inda har ma ya ƙara yin kira da jan hankalin jama'a da su fito da fifiya domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu yadda ya kamata.
Wajen mutum 700 ne za su gaba nan wurin a nan Tesawa lokacin da za a yi wanga championnat. Mun samu hilaye na wurin wasanni daidai inda muke so da wurin saukar baki don mutane su hutu, wani ma su yi bakin ƙoƙarin su don sallar ta yi kyau, kowa ya ji daɗi, kowa ta yana haɗi abin kirki bisa Tesawa.
Ire-iren waɗannan wasanni dai suna da matuƙar muhimmancin gaskiya ga ƙarfafa zumuntar ɗaliban makarantun boko, ƙara ƙarfafa su wajen ƙwarewa ga al'amuran wasannin da suke da muradi a kai, tare kuma da ɗora su bisa turbar samun biyan buƙata ko cika gurinsu a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Laminu Gwanda, Almansur TV.
Kamar ko ina a faɗin duniya, 9 ga watan Maris ce ya kasance ranar mata ta duniya. Mahimmancin mata da irin yadda suka zama ginshiƙi majinginar kowa ne yasa aka ware wannan rana domin kokowa da 'yancinsu da kuma hana cutar da su a matsayinsu na masu rauni. Jamila Isufu Idi, ma'aji ce ta ƙungiyar farar hula Rotar Maraɗi, ta yi bayanin yadda mata suka samu ci gaba a fannoni daban-daban na rayuwa a hirarta da tashar Almansur TV.
Mata sun yi abubuwa kala-kala iri daban-daban. Ga yanzu dai alhamdulillah zance na zamantakewa sai abin da ba a rasa ba. Ka san da wanda ya ce yau zo mu zamna ya ce zo mu saba. Sartuwan aka ce yau an gama mace da namiji a ce a nemi zaman lahiya, sai dai a ce a nemi zaman haƙuri. Saboda in ka diba ga da za ka ganin ƙaramcin mata cikin makarantayya. Amma yanzu za ka diba kamar tuƙin ma na mata ya soma yin yawa bisa ga na maza. Kenan indan zuwan suna zuwa, kenan ana zuwa a ƙare da wani abu kuma a yi karatun kuma a samu ci gaba. Can shekarun baya da ai har dama wai tana da karamci, yanzu kuma alhamdulillah mun ga namiji dipite, mun ga mace dipite, mun ga namiji minister, mun ga mace minister. Kenan sai mu ce alhamdulillah. Eh to abin da zan cewa, ita dai mace ta san ita mace ce, ta san abin da take yi, ta kama jikinta, abin da ya saura ta daraja na kusa da ita da na nesa da na kusa, maza da mata, ta yi karatu kuma.
Masu kallon mu, kuna kallon tashar Almansur TV ne. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Al'izza Transfer Darjan ne suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen abin da ya sawwaka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan makon daga nan Almansur TV. A madadin sauran abokan aiki na Almansur TV da suka taimaka shirin yayi nasara, ni da na gabatar da Smart Zabairu nake cewa mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.